Barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa a wannan shafi na BBC Hausa. Sunana Yusuf Ibrahim Yakasai, kuma nan ina harabar babbar kotun tarayya ce ta Najeriya da ke Abuja a unguwar Maitama. Kuma kotun da aka shirya ko kuma aka gurfanar da shugaban ƙungiyar 'yan aware ta Biafra, Nnamdi Kanu. A wannan kotu aka gurfanar da shi ɗazu kamar 'yan mintuna 10 zuwa 15 zuwa 20 da suka wuce, aka kuma fitar da shi bayan gurfanar da shi ɗan takaitaccen lokaci a kotu. A gabanin a nan abin da kuke gani shine 'yan jaridu ne, 'yan jarida ne waɗanda suka zo ganin ita wannan gurfanar da shi ɗin a ita wannan kotu da niyyar su ba da rahoton abin da ya faru. To amma dai rahoton da kowa yake iya bayarwa cikin 'yan jarida shine a babu wanda ya gan shi ƙuru-ƙuru ya ga fuskarsa a zahiri cewa ga shi Nnamdi Kanu ne wannan. Sannan kuma babu wasu ma da dama ba su gan shi ba, amma kamar mu da muka tsaya bakin kotu mai lamba 2 muna tunanin za a fito da shi. Mun gan shi an buɗe ƙofar, mun ga mutum, ni na ga mutumin da yake da sanye da bakar riga, shirt da bakin wando, sannan an rufe fuskarsa kamar kansa gaba ɗaya an rufe shi da ɗan irin ƙaramin, za a iya ƙaramin buhu baƙi, shi ma jami'an tsaro sun riƙe shi. Amma ana buɗe shi, jami'an tsaro na ana buɗe kotun, jami'an tsaro na hukumar tsaro ta farin kaya DSS kenan, sai kuma suka sake rufe ita wannan kotun, wanda da muna tsaye da yan jarida gaba ɗaya muna tunanin za a fito da shi ta wannan waje, sai kuma muka samu labari cewa za a fitar da shi ta wata ƙofa, wato wata ƙofa ta can ɓangaren kenan, ta can baya. A bari ɗan tafi ta ƙofar da aka fito da shi, aka fita da shi. An fita da shi daga cikin wannan kotu maimakon ta wannan babbar ƙofa da ita ce ya kamata a ce an fito da shi, to sai aka fita da shi ta can wata ƙofa ta baya, kamar ga wata wancan, ga wata yar area can kamar haka bayan bishiyoyin nan, to ta nan haka akwai wata ƙofa, sannan aka fita da shi. Aka fita da shi saboda ba a so watakila 'yan jarida su gan shi ko mutane su gan shi. Aka fita da shi sannan aka tafi da shi. Lokacin da muka garzaya kan titi, babban titin wato Shehu Shagari kenan, domin ganin ko za mu samu damar ganin motocin ma, muna fita da yake an mana nisa, mun fita dai mun ga wata babbar mota fara ƙira J5 da kuma motocin jami'an tsaro sun kewaye ita wannan mota ana tafiya da shi. Na haka ba mu iya ganin sa ba, ba mu iya ganin fuskar sa ba, sannan ba mu iya ganin kuma wato shi din bayan da aka tafi da shi ba. Sai dai hukumomin Najeriya sun ce an kashi, wato shi hukumomin Najeriya da suka hada da kamar musamman babban mai shari'a na Najeriya, babban wato lauyan gwamnatin Najeriya kenan, kuma ministan shari'a Abubakar Malami SAN, ya shaida wa manema labarai cewa an kama shi ranar Lahadi kuma an dawo da shi Najeriya domin ya wato domin ya fuskanci, an kama shi ranar Lahadi an dawo da shi Najeriya domin ya fuskanci tuhumar da ake masa, ta farko ta gujewa beli, ta biyu kuma ta tunzura mutane da cin amanar ƙasa da kuma wato amfani da kafofin watsa labarai wajen cin mutuncin gwamnatin Najeriya da kuma Najeriya, sannan kuma da gujewa beli wanda aka ba da shi a wata kotu ta ba da shi beli a baya. Ita kuma kamar yadda shi babban mai shari'a, babban lauyan gwamnatin Najeriya ya faɗa, ita kotun da ta ba da shi beli ce ta soke belin da ta ba da shi, ta kuma nemi a kamo shi a ƙara gurfanar da shi a gaban ita kotun. Don haka an sake kamo shi yanzu wannan kotu ta tarayya domin ci gaba da yi masa wato shari'a. Kamar da na faɗa muku, nan 'yan jarida ne da suke tsaye a nan waɗanda suka zo domin ganin yadda za a gurfanar da shi a kotun, amma kuma ba su iya samu sun ga komai ba. Wataƙila bari in samu in gwada magana da wannan jarida. Sorry, can I speak to you, sir? I'm a journalist, I'm doing live. Can I speak to you in English, speak Hausa? Okay. To ina tare da wani ɗan jarida abokin aiki. Za ka gaya mun sunanka? To Peter Bahago, daga wace gidan jarida kake ko wace kafa? Oyewa, oh, Voice of Nigeria. Bon kenan. Ka zo kotun nan domin ka ga inda za a gurfanar da Nnamdi Kanu kamar yadda gwamnatin Najeriya ta ce. Za ka ga mana ya abin ya faru?
Okay,
Shari'a.
Ministan shari'a ya kira mu muka je aka yi press conference. A wurin ne ya gaya mana cewa an kama shi IPOB leader, wato Nnamdi Kanu kenan.
Haka.
Wai yana kotu, mu zo kotu, mu zo mu Mu gan shi.
Mu gan shi.
So abin da ya sa muka zo nan.
Na kamar da gudu ma ko da gudu muka taho daga kotun.
Da gudu muka zo, kuma unfortunately da muka zo kuma yan sanda ba su bar mu mun gan fuskan shi ba, amma an kawo shi kotu.
Haka. To kamar na ga yan jarida da yawa sun zo wajen nan. Ko yan jarida, ministan shari'a ya muku alƙawarin, ya mana alƙawarin cewa za a kawo shi nan, kuma mun zo mu ga ba mu same shi ba, za mu zo mu gan shi. To kuma ya muka ji duka?
Ba gaskiya ba mu ji daɗi ba da muka zo ba mu samu mun gan idanun shi ba. Do akwai makwabcinmu guda ɗaya da shi ya shiga ciki. An bar shi, shi ya shiga kuma ya gan shi. So da ya fito muka tambaye shi, ya ce mana eh.
To yanzu da muke magana ga shi, ga Sowore ya shigo ita wannan kotu.
Ensure that his rights are protected.
Yeah, Mr. Sowore, kamar, okay, please can you tell us why are you at this court now?
I'm very familiar with the federal government and their operations. And I heard while I was in the Court of Appeal and just returned home that Nnamdi Kanu was brought from somewhere to the Federal High Court to be arraigned. So I rushed down here to ensure that his rights are protected because I've been a victim of this kind of kangaroo system of justice before. Unfortunately, upon arriving here, I heard that he's been moved out to another location. I don't know which location, whether it's DSS or is it to the DSS or DSS. So I'm here to ensure that he gets justice, no matter what the allegations are, no matter the gravity of the allegations. He deserves his day in court. And I know that Nigerian justice system has collapsed and do not have respect for the rights of people who are accused of any kind of crime. In fact, people who should have been in detention, people who should be in jail, are the one managing Nigeria today. And I want to make it very clear that it is not a crime.
To kamar yadda na dan fara muku bayani nan, Omoyele Sowore ne wanda shi ma taɓa kama shi an kawo shi wannan kotu, ya zo ita wannan kotu yana bayani cewa ya zo ne domin ya ji labari cewa an kama wato shi Nnamdi Kanu, don haka ya zo ya tabbatar da cewa an kare masa haƙoƙinsa, kuma sai dai kuma an ba shi bayani cewa yanzu an bai same shi ganin sa nan ba, don haka ya tafi da shi, an tafi da shi daga nan zuwa ofishin wato a jami'an tsaro na DSS, wato jami'an tsaron farin kaya kenan. To dan uwa abokin aiki, na dawo gare ka, wato ɗazu na ga Sowore ya zo shine.
Couldn't capture him.
Yawa, kana mun bayani cewa wani abokin aiki ya ce, dan jarida ya ce ya gan shi.
Abokin aikinmu ya ce yana ciki, ya gan shi, kuma abin da ya faru a cikin kotu shine an tambaye shi Kanu din me yasa ya gudu ya bar kasan bayan da ya san yana da case a kotu. Sai ya ce wai ai Nigerian Army ne suka sun zo angonsu inda yake a can east. So he was afraid, yana tsoro kar kashe shi.
Wato Najeriya, sojojin Najeriya sun je unguwarsu a can gabashin, kudu maso gabashin Najeriya.
Yawwa, so wai yana tsoro kar a kashe shi, shi yasa ya gudu. So sai kotu sun ce to za a dawo da shi ran 26 da bakwai wata mai zuwa a ci gaba da shi.
Kenan yanzu an tafi da shi, za a je a ajiye shi kenan.
Yanzu an tafi da shi custody na DSS.
Na yana hannun jami'an tsaron farin kaya, hukumar tsaron ta DSS. To madalla, to na gode abokin aiki. To kusan yadda take kasancewa kenan a wannan kotu har yanzu kusan sama da minti 20 da aka tafi da shi, wato Nnamdi Kanu daga nan, har yanzu 'yan jarida ba su tafi ba, suna nan suna ci gaba da tattauna da kuma tattara bayanai kan kama shi da aka yi da kawo shi da kuma tafiya da shi. Kamar da kuke gani a nan, mafi yawanci 'yan jarida ne waɗanda suka zo ganin yadda shari'ar tasa take gudana. Sai dai kuma ga shi Omoyele Sowore, wato mawallafin jaridar, mawallafin wata jarida a Najeriya da ake buga ba a intanet, shi.
Ma ya zo ya ce ya zo ne domin ya tabbatar cewa an yi wa shi Sowore, wato an yi wa kai shi Nnamdi Kanu adalci. Yanzu da ke faruwa kenan a wannan kotu, kuma kamar da kwajona abokin aiki ya faɗa, wani ɗan jarida ya shiga ya gan shi a kotun, kuma har ma an gabatar masa da wato laifin da ake masa da shi, me yasa ya gudu.